Allah ya saukar da su ga manzannin shi, kuma ku bi shi ko cewa ku haƙiƙa idan kuka bi shi za ku samu shiriya. Allah ya ba da labarin cewa samun raibanta da samun arzikin duniya da lahira tana kasancewa ne da ɗa'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ɗa'a Allah da ɗa'an manzon Allah ita ka sa a samu ribanta duniya da lahira. Ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ka sa a samu ribanta duniya da lahira. Wanda Allah ya faɗa cewa wanda ya yi ma Allah ɗa'a da manzon Allah haƙiƙa ya samu rabo wanda yake mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa akan wajibcin ɗa'ashi, kuma nassosi na hadisai mutawatirai waɗanda a cikinsu akwai kwaɗaitarwa da ƙarfafarwa a kan yi ma annabi ɗa'a da biyar shi. To akwai nassosi na hadisan annabi ingantattu mutawatirai game da cewa lalle wajibi ne a bi annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi mai ɗa'a da miƙa wuya ga umarnin shi, da miƙa wuya ga sunnar shi da rashin saba mishi. Kaɗan daga cikin waɗannan nassosi, akwai hadisi da ya zo a Sahihul Bukhari, hadisin Abu Huraira, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan al'ummata suna shiga aljanna, sai dai wanda ya ƙiya, wanda bai da buƙata. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, akwai wanda yake ƙiyawa ga shiga aljanna? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa da cewa wanda ya yi min ɗa'a zai shiga aljanna, wanda ya saba min shi kuma ya ƙi shiga aljanna, shine wanda bai da buƙata. Ashe abin da ya kamata mu kiyaye da shi, in aka ce maka ga abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙi, kamar an ce maka ne ga aljanna zo ka shiga, ka ce ba ni buƙata. Sannan akwai wani hadisi shi ma na Bukhari da Muslim, shi ma hadisin Abu Huraira ne, Allah da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi min ɗa'a ya yi ma Allah ɗa'a. Kaga duk wanda ya bi manzo Allah ya bi Allah, wanda ya saba min shi kuma ya saba ma Allah. Ashe nan kenan ka ce za ka bi Alƙur'ani ba tare da biyar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuskure ne, ba za ka bi Alƙur'ani ba. Saba ma manzon Allah saba ma Allah na. Yi ma manzon Allah da'a yi ma Allah da'a na. Saba ma manzon Allah saba ma Allah ne. Ƴan uwa musulmi, ya zan wajibi akan kowane musulmi miƙa wuya ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yin gaggawa zuwa ga yi ma annabi da'a ga kowane hali, a cikin kowane yanayi, a cikin kowane lokaci. Idan ka san al'amari daga annabi yake, hadisi daga annabi, ka bi. Gakka tsaya tunane, gakka tsaya wani tacce nace, gakka tsaya wani cewa ba don haka ba ko amma ba. Daga Abu Sa'idin bin al-Mu'alla, Allah ya da shi, ya ce na zama ina sallah, ina cikin sallah sai annabi ya kira ni. Wannan sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id bin al-Mu'alla, ba Abu Sa'id al-Khudri ba. Yace ina sallah sai manzon Allah ya kira ni, ban karɓa ma manzon Allah ba saboda ganin sallah nake yi, sai ki karɓa manzon Allah. Bayan na gama sallah sai na zo ni ce, ya manzon Allah, lokacin da ka kira ni ina sallah. Sai manzon Allah ya ce mai, ashe Allah bai ce ku karɓa ma Allah kuma ku karɓa manzon Allah idan ya kira ku ga abin da ke rayar da ku ba? Kamar manzon Allah yana nuna mishi ya yi kuskure rashin karɓa ma manzon Allah don ya kira shi yana sallah. A cikin kowane hali kenan manzon Allah ya kira ka dole ka karɓa. Wannan yana nuna ƙarfin wajibcin biya annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗa'a ga annabi. Ko da ana sallah, kana sallah, manzon Allah ya kira ka dole ka karɓa. To amma manzo sallallahu alaihi wasallama bai hushi da shi ba akan wannan. Don idan mutum ya yi kuskure, ya yi aikin da ba daidai ba, ba kai tsaye za a yi hushi da shi ba. Bai yi bisa ga daganganci ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana so in sanar da kai wata sura wadda ta fi kowace girma cikin surorin Alƙur'ani? Surar da ta fi kowace girma cikin Alƙur'ani, kana so in sanar da kai? Kamin mu fita daga masallacin ga? Ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun shi, sun ka ci gaba da tahiya, sun ka tasamma ƙofar masallaci za su fita. Ya ce lokacin da mun kai kusa za mu hita, sai na ce, ya manzon Allah, ka ce ba za ka sanar da ni mafi girman sura daga cikin Alƙur'ani ba, na ce ka sanar da ni. Gashi kuma za mu hita ba ka sanar da ni ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai alhamdulillahi rabbil alamin, wato ma'ana suratul Fatiha, ya ce hiya sab'ul masani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Ya ce ita ce Allah ke nuhi da wannan. Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi. Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Wannan yana nuna mana kenan girman wajibcin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne wanda ya cancanta ko kana sallah manzon Allah ya kira ka ka karɓa. Ashe bai daidai ne ga musulmi ba a ce mu musulmi ga abin da ya tabbata ga sunnar annabi ya kyama shi ko ya ƙiya ko ya rauni gare shi. Ba daidai ne ga musulmi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzannin shi ne duka don a yi musu da'a, ba don komi ya aiko su ba sai don a yi musu da'a. Dukan manzannin Allah a yi musu da'a ga abin da sun ka zo da shi daga Ubangijinsu. Allah ya ce, ba mu aika wani manzo ba daga cikin manzanni face don a yi mai da'a, bi iznillahi, da izinin Allah. Da abin a ce su lokacin da suka zalunci kawunansu sun zo maka sun ka roƙi Allah gafara, manzon Allah ya roƙan musu gafara, da sun samu Allah yana mai karɓar tubansu kuma yana musu rahama. Shi kaga wannan ya nuna cewa dole ne a karɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran manzon Allah yana da bambanci da kiran kowa. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dukum ba'dan, ko ga ku sanya kiran manzon Allah ta zan kamar kiran sashen ku ga sashe, ko ga ku sanya addu'ar manzon Allah daidai da addu'ar junanku. Addu'ar manzon Allah karɓaɓɓa ce, kiran manzon Allah wajibi ne a karɓa mai cikin kowane hali. Manzon Allah dole ne a bi shi cikin kowane hali, babu zaɓi. Shi yasa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ma duk abin da manzo Allah zo da shi, ismun ne mubhamun, ismun mausulun. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, duk abin da manzo Allah zo muku da shi ku riƙa, babu zabi. A sunna babu zabi, komi da komi inda annabi abin da ɗaya aka buƙata ka tabbatar da ingancin cewa manzo Allah zo da abin, manzo Allah ya faɗi shikenan, magana ta ƙare. Duk annabawa da manzanni sun hori mutanensu da su yi musu da'a.
Duk annabawa da manzanni da Allah ya aiko sun hori mutanensu da cewa ku bi mu, ku yi muna da'a, don su samu azurta kuma su samu ribanta. Kamar yadda Allah ya ambata a cikin Shuratu Shu'ara'i, Allah ya ambata dangane da hikaya daga Annabi Nuhu alaihi salam da kuma Annabi Hudu alaihi salam da Annabi Saleh da kuma sauran manzanni. Kowane manzo yana cewa ku ji tsoron Allah, ittaqullaha inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa ati'un. Eh? Kowane manzo yana cewa ga mutane ne, abin da yake ce ma mutane ne, fattaqullaha wa ati'uni, fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah, ku bi ni, ku yi min da'a. Ashe kenan kowane manzo ya zo da kira zuwa ga cewa a zo a bi shi a yi mai da'a. Ballai ma manzon Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda an manzon duniya baki ɗaya, wanda nasosi suka tabbatar da cewa ga duniya gaba ɗaya an ka aiko shi, kuma duk wanda bai bi shi ba yayi hasara. Ko waɗanda aka aiko manzanni gare su, in rayuwarsu ta kawo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole su aje nasu su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka biyan manzon Allah tilan ne, wajibi. Amma musulmi dole ne a bi annabi. Don haka ku binciki abin da ya tabbata ga sunnan annabi ko aikata, ba sai ya yi maku daɗi ba, kuma ba sai yawa wani daɗi ba. In abu ya tabbata ga sunna, gakka dubi gyaruwar ran wani ko ɓacin ran wani, yi dai kawai. Su magakka dubi cewa ai akwai haɗari ga aikata abu kaza. A'a, haɗarin nan da kake cinka akwai, Allah zai kare shi. Kuma duk matsalar da kake cinka akwai ta, Allah zai gyara ta. Amma dai ka bi abin da ya tabbata ga Qur'ani, ka bi abin da ya tabbata ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda akwai matsala ga biyan annabi, da Allah da kai ne ba zai ce a bi shi ba. Don shi adda matsalar, shi ya halicce ta. Ba wata musiba face Allah shi ya halicce ta, ya san da ita. Ashe duk abin da adda matsala, Allah bai zai ce ku yi ba. Saboda haka biya annabi bai da wata matsala. Duniya da lahira ba matsala ga biyan annabi. Don haka ku bi annabi kawai. Duk mai jin daɗi ya ji daɗi, wanda kuma rai ne zai ɓaci, rai shi ya ɓaci, in dai akan bin annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan wajibi ne akan mu. A shugabanni waɗanda Allah ya ba su mulki, ya ba su shugabanci, jagorori ne na al'umma, kuma kowa da kowa jagora ne suke. Bisa ga wannan, dole ne shugabanni su dubi mi an maslaha ga waɗanda suke shugabanci. Wannan ita ce ƙa'idar shugabanci na musulunci na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani shugaba wanda yake mutuwa yana mai algushu ga talakawan shi, yana musu rashin gaskiya, yana musu yaudara, face ba zai zai ƙamshin aljanna ba. Akwai matsala ga shugabancin wanda bai ma Allah da'a. Shugabanci dole ya zama bisa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A rayuwarmu da muka samu ta yanzu, mun samu kanmu cikin abin da yake babu makawa gare mu, ba yadda za mu yi. Mun samu kanmu cikin jagoranci na mulkin dimokuraɗiyya. Ba mu iya hita ciki don ba yadda za mu yi mu hita. Ashe a ciki ne za mu yi duk abin da muka iyawa wanda zai amfani al'umma mu, ya amfani addininmu. Dole ba ta da saurin kwana ita. In mu ayi da mu, in ga ayi da mu, dole a sa mu ɗin. Saboda haka kiran mu ga shugabanni waɗanda Allah ya ba jagorancin al'umma, to su kula da al'ummarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa mutane guda bakwai suna cikin inuwar Allah ranar alkiyama, ran da ba wata inuwa ba ita ba.
Kuma cikin mutanen nan guda bakwai waɗanda annabi ya fara da su, ce al-imamul adil, shugaba adili. Zai zama cikin inuwa Allah idan ya yi da'a, idan ya yi adalci. Saboda haka wajibi ne shugaba ya yi ma kowa adalci, har da kafirai dole ya yi musu adalci. Da kafiri da musulmi kowa dole a ba shi haƙƙin shi. Abinda adalci, a ba kowa haƙƙin shi, shine ma'ana adalci. In za ka yi falala kyautatawa, ka kyautata wa musulmi. Amma adalci ka yi ma kowa, da kafiri da musulmi. Kowa ka ba shi haƙƙin shi. Amma kyautatawa ka yi ma musulmi kyautatawa, mutanen kirki. Adalci ka yi ma musulmi da kafiri. To bisa ga wannan, yan uwa musulmi, wajibi ne mu rinƙa yi ma su waɗannan shugabannin nasiha da jayo hankalinsu ga abubuwan da ba daidai ba, don wannan yankan hujja ne kawai. Yankan hujja ne. Har yanzu abin da muke jawo hankalin su shugabanni su sani, haƙƙin tsaron rayukan mutane da dukiyoyinsu da darajojinsu da dangantakarsu da hankulansu da addininsu, har yanzu haƙƙin na nan a kansu ba. Yana nan a kansu. Radda ka zan shugaba, to wajibi ne ka kare jinin kowa cikin waɗanda ka shugabanci, ka kare dukiyoyinsu, ka kare dangantakarsu da mutuncinsu, ka kare hankalinsu da lafiyarsu. Wannan wajibi ne, dukiyoyi da komi a kare. To a yau an wayi gari dukiyoyin al'umma da rayukan al'umma ba a kula da su, sai ɗaiɗaiku daga cikin shugabanni. Allah ya sa namu su zama cikinsu, waɗanda za su kula da jinainan mutane da rayukan mutane, kamar yadda suka yi alkawali. Matsalolin ga na tsaro ƙaruwa ɗaya suka yi wasu wurare. Ƙaruwa suka yi. Ka duba nan cikin satin ga, cikin ƙaramar hukumar Binji, aka zo wani gari aka kashe mutane wajen nawa? 30, 29, kusan 30 kenan. Kuma aka kama waɗanda sun kai adadin haka nan, an ka tafi da su. In an ka taushe nan ya kamata a dubi matakin da ya kamata na ƙwarai. Faɗa da 'yan ta'adda in ba an ɗauke shi bai ɗaya ba, ba zai yi nasara ba. Waɗanda an ka burmaƙo daga wata jiha su za su dawo wata jiha. Saboda haka ɗauki abin bai ɗaya. Sannan matakin tsaro ba a damƙa ma mutumin da bai da amana matakin tsaro. Sai mai amana wanda ya san tsaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a." Da an jingina al'amari ga wanda bai dace da shi ba, to ka jira alkiyama, yana cikin alamomin alkiyama. Me a jingina al'amari ga wanda bai cancanta ba? Iza duyi'atil amana fantazir sa'a. In an tozarta amana, to ka jira alkiyama. Me a tozarta amana? Jingina al'amari ga wanda bai dace da shi ba. In za a sa masu tsaro, ma'aikatan tsaro, to wajibi ne a dubi waɗanda adda tarbiyya ƙwarai, mutanen kirki masu amana. Amma wanda ya yi suna ga ta'addanci a ɗauko shi a sa cikin ainihin matsalar tsaro, kun san cin amanar mutane aka yi. Yanzu kuma har a bashi wani matsayi a ce shugaba na. A nan mai girma gwamna ka yi kuskure game da wannan. Saboda haka mai girma gwamna ka yi ƙoƙari ka gyara. Wannan da aka sa jagoran nan, to wallahi maciyan amana na, kuma ka sani. Kuma kowa ya sani. Kuma kowa ya san da cewa matsalar tsaro bai kamata ba. In ma za a sa shi, a sa shi matsayin memba, bai iya gudanar da komi. To yanzu an ce ga 'yan ta'adda can za a zo a kai masu hari. Kuma ya riga ya leƙe matsalar, ba ya yi kwamishinan tsaro ba lokacin mara burki? Ba ya kwamishinan tsaro ba? Matsalolin da an ka samu na tsaro ba lokacin shi ne aka samu ba? Eh?
Akwai cin amanar da ta a ce an ba shi jagorancin kwamitin tsaro? Iza usida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Wannan zalunci ne. Sa wanda yake da hannu dumu-dumu cikin matsalar tsaro a sa shi shi a jagoran kwamitin tsaro, wannan zalunci ne. Ba a nemi a yi nasara ba kenan. Ah, to yanzu an ce ga 'yan ta'adda can za a zo a kai musu hari. Ya kira su ya faɗa masu. Sun yi ma ainihin waɗanda an ka da su, sun yi musu kwanton ɓauna sun kakkashe su. Me an kai kenan? An yi ɓanna. Saboda haka mu dai ban mu aminta ba, mu da muka yi zaɓe ban mu aminta ba da sa wanda yake an san bai da amana a sa cikin kwamitin tsaro kuma jagora. Mu dai da muka zaɓe ka ba mu aminta da abin da ka yi ba. Kuma ba da yawun mu ka yi ba, kuma ba da shawaran mu ba, kuma duk ba mu yarda ba. Saboda haka mai girma gwamna ka gyara, ka fitar da shi. Ka fitar da Kanal Moyi cikin kwamitin tsaro. In ka fitar da shi. Kanal Moyi ka fitar da shi cikin tsaro. Ba jagoran ainihin tsaro ba ne, ka fitar da shi. Bai cancanta ba. Duk abin da za a yi a sa wanda ya cancanta, Kanal Moyi bai cancanta ba ya zan jagoran kwamitin tsaro. Ai ƙoƙari a gyara. Ka ce duk abin da muka gani wanda ya kamata a baka shawara a baka, to ko baka ce ba baka shawaran muka yi, illa ko ka bi ko ka bi, amma dai muna baka shawara don mu ɗauki nauyin da a bisa ga wuyanmu. Kuma don haka mun ka zaɓe ka don mu baka shawara ka bi. Don haka mun ka yi tsaye muka zaɓe ka, kare biri jini biri jini an ka yi. Allah ya sa ka yi nasara. To bai kamata ka bi aiki da gabanka ba, ka ɗauki mutumin da kowa bai yarda da shi ba, ka ɗauke shi ka sa cikin jagoran, a ce shi a jagoran kwamitin tsaro. Haka yi ƙoƙari a gyara. Ba muna faɗa da kai ba ne, muna son ka gyara ne. Ka yi koyi da Abubakar Siddiq. Lokacin da ya zan khalifa, shi ne khalifa na farko, shi ya shugaba na farko bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ce, fa iza ahsantu fa a'inuni. Wa in ahsantu fa a'inuni, in ni kyautata ku taimaka mini. Don haka duk abin da kai mai kyau, to sai mu ce kai mai kyau. Kamar zuwan da kai wajen jaje ga mutanen ainihin mutanen Binji, ga abin da ya same su, ka zo kai musu jaje kuma kai musu maganganu masu kyau, muna cewa wannan ka kyautata ɗaya daga cikin abubuwa uku da kai yi kenan. Wannan shi a karo na uku. Ya zo ainihin Tangaza lokacin da irin wannan matsala ta same su. Ya zo Gwaranyo a Giyawa lokacin da matsala irin wannan ta same su. Ya zo Binji, kuma muna fatar wannan ka ɗaure a kan shi, abu ne mai kyau. To amma ka ɗauki matakin da ya dace game da wannan. Nan kan game da sa Kanal Moyi kwamitin tsaro, wannan ba ka yi daidai ba. Ba ka yi daidai ba, ka gyara. Kuma duk wanda ya baka wannan shawara wallahi maƙiyinka na. In dai wani ya baka wagga shawara, to wallahi ka sani mai son ya kare gwamnatin ka ne. Rugujewa gwamnatin yake so. Ƙarshenta waɗannan na waɗanda ba su zo ba sai da sun haga an yi nasara. Ƙarshenta su ne ka ba da irin wagga shawarar. Ba waɗanda aka yi gwagwarmayar nan da su ba, duk wanda an kai gwagwarmayar kafa gwamnatin ga da su, wallahi bai ba da shawara insha Allahu cewa a sa Kanal Moyi jagoran tsaro. Bai ba da wannan shawara. Saboda haka mu ba mu yarda da wannan ba. In mun ga abu ba daidai ba, ba gunguni muka yi ba, ga hili muka faɗa maka don ka gyara. Ba mu yi maka munahucci, ba mu yi maka fadanci, gaskiya muke faɗa maka. Fi sabilillahi don ka gyara. Saboda haka matsalolin ga lalle a yi ƙoƙari a gyara su. Tun daga gwamnatin tarayya har gwamnatin jihohi ya kamata su ɗauki matsalar ga da gaskiya. Wallahi babu wani abu an taimaka ma talakawa wanda ya fi samun musu tsaro. Yanzu an ce za a ba da tallafi, to an ba da a ɗauka buhu-buhu an ka ba da ko? To, me a amfanin buhu ba a kare maka lahiyarka ba, ba a kare rayuwarka ba, me a amfanin a baka buhu a kashe ka wani ce buhun?
Kuma in daga kila kowane wata ne za a rinka ba da wanga tallafin? Ko sai shikenan an gama sai baɗi? To in dai haka ne, mai amfani shi? An hana ka ka nemi abinci. Kasu ne da yawa ba a zuwa. Da yawa wanda jari ne ya kare akan matsalar kasuwanci ta kare, abincin hanya babu aminci. Har jarin ya kare. Balai ma wasu kwano goma goma na aka ba su. Kwano goma goma. Wasu kwano guda. Wasu kwano uku, wasu kwano huɗu, wasu kwano biyar. In ka ga an ba mutum buhu to babba na. Babba ne ƙwarai. Amma saura duk kwano 10, kwano 9, kwano 5, kwano 3. Kwano guda, wani ko kwanon guda bai samu ba. To don Allah shin wai mazaɓar da adda mutum 300 ko 400, don Allah an ba da buhu 30 ya za su raba? Mazaɓa akwai wadda adda mutum 300 da 400 da 500 duk akwai ko? Runhwa. Runhwa ba mazaɓa ba, runhwa guda. Akwai mai har mai dubu an ce akwai runhwa guda. To kuma abin da aka bata buhu 30. To don Allah ya za su raba shi. To tallafin da an ka cire ga man fetur, amfanin da talakawa suke yi cikin tallafin nan, wallahi ya yi amfani cikin bisa ga wanga tallafin da aka ba su a yau. Sun ce tallafin man fetur tsirarun mutane ka amfani da shi. To wanga tallafin da suka ba su wa mutane nawa sun kai amfani da shi? Amfanin ma ya zo. Su ma yan tsirarun mutane ne. In ka ga an ba mutum buhu 20, mutum nawa ne za a ba buhu 20? Kwano guda idan aka baka, in ka samu dama ka tafi wurin kwadagonka, ba ka samu kwano guda? Ko da haka nan za ka samu. Wanda gona ta yana noma buhu 100, yana nomawa buhu 200, buhu 500, buhu 1000 yana nomawa. An hana shi ya yi noman, an ba shi buhu guda ko kuma buhu uku. Me an ga mai? Ai ba mishi komi ba. Kai shugabanni, in kuna so ku taimaki talakawa, ku saman musu da tsaro. Komi naku ku aje, ku saman musu tsaro, su tafi gona lahiya lau. Su yi noma lahiya lau. Su je ka sunnin su da suka zuwa su dawo lafiya lau. Su je kiyo in muke yana su dawo lafiya lau. Kai shugabanni, in kun ka samar da wannan, kun gama da talakawa. Talakawa kuma sun wadatu. Kuma mu ya ishe mu. A saman muna tsaron da za mu neman makanmu, don babu mai iya ce talaka ba Allah ba. Amma abin da Allah ya aza muku, ku saman ma talakawa tsaro, shi Allah ya aza muku. To ku saman muna tsaro a gidajenmu, a wuraren ayyukanmu, a wuraren tahe-tahenmu, mu samu tsaro. Idan muka samu tsaro, to alhamdulillah mu kun biya mu. Amma waɗanga abubuwa da aka yi, wallahi mu ba ku taimake mu ba, ba ku taimaka muna ba. Duk abin da kuka samu ba ruwanmu, mu dai ku saman muna tsaro, mu dai a saman muna tsaro, a saman matalakawa aminci, a saman matalakawa tsaro, da waɗanda suka yi alƙawalin da ma waɗanda ba su yi ba. Bale namu gwamna, alhamdulillah, alƙawali ya yi cewa sai ya samar da tsaro in kuɗin jihar Sokoto za su ƙare. Abinda a alƙawalin shi kenan ko? To mu mun fi son duk tallafin gada za a basuwa a sa cikin tsaron. A sa cikin tsaro. A ɗauki 'yan sa kai kuma a yi tirenin ɗinsu. Jami'an tsaro su yi musu tirenin. A ba su makamai na ƙwarai. Su shiga daji su tadda 'yan ta'adda, su wace su, su ragargaza su. Kuɗinmu a sai muna jiragen yaƙi, a sai muna motocin yaƙi, a sai muna babura na yaƙi, a sai rigunan sulke, a sai motoci masu sulke, A tafi a tadda 'yan ta'adda, ƙasa ta zauna lafiya. Mu abin da an buƙatar mu kenan. Kuɗinmu abin da muka buƙata gwamnati ta yi mana da su kenan. Kuma wallahi in ba haka gwamnati ta yi da kuɗinmu ba, mu wallahi an ci amanan mu. Sai an yi haka da kuɗinmu, sannan muka tabbatar da cewa kuɗinmu ga yadda sun ka shiga. To amma me amfani a gyara gari, a ƙawata gari, a samu gari hitillu, mutane suna cikin bala'i? Sa hitillu ga gari aiki na, me amfani hitila cikin gari? Babu aminci. Da ƙawata ran da abawa, da karanta fitillu cikin gari, da menene, duk waɗannan ayyukan banza ne bisa ga tsaron lahiyar mutane da dukiyoyinsu. Ba mun ce ba su da amfani ba, amma abin da al'ahammu fal ahammu, kullum sai an dubi wani ya yi muhimmanci sannan mai bi mishi. To akwai abin da ya yi muhimmanci ga rayuwar mutane kamar a kare rayuwarsu? Ai babu. Saboda haka mataki na farko a tabbatar da cewa an kare lahiyar al'umma, an kare rayukansu, sannan a zo ga ƙawata gari da sauran abubuwa. Amma dai ba a samar da tsaro ga al'umma ba, a gyara gari, a ƙawata gari, wannan ƙawatawa banza ce. Saboda haka a yi ƙoƙari a gyara. Allah ya sa su, Allah ya sa su ba su ikon gyarawa. Yadda muka yi musu nasiha, Allah ya ba su ikon karɓa. Kuma Allah ka ba su ikon aiwatar da wannan nasiha da aka yi masu. Sun nemi a yi musu nasiha, kullum an haga abin da ba daidai ba, sun ce a gwada masu. To kuma mun gwada muku. Saboda haka ya rage gare ku, ku yi ƙoƙari ku gyara. Alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، يجب علينا جميعا تلقي كل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم بالرضا والتسليم والانقياد لأمره. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقد أمرنا الله عز وجل باتباعه وطاعته والاهتداء بهديه وتعظيم أمره ونهيه بقوله سبحانه وتعالى: فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. وأخبر الله سبحانه وتعالى أن الفوز والسعادة في الدنيا والآخرة تكون بطاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأكد النبي صلى الله عليه وسلم على وجوب طاعته، وتواترت النصوص النبوية التي فيها الحث والتأكيد على وجوب طاعته واتباعه والانقياد لسنته وعدم مخالفة أمره. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. متفق عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، يجب على كل مسلم الانقياد لسنته والمسارعة إلى طاعته في كل حال، والاستجابة لأمره إذا علم به. عن أبي سعيد بن المعلى رضي الله عنه قال: كنت أصلي فدعاني النبي صلى الله عليه وسلم فلم أجبه، فقلت: يا رسول الله، إني كنت أصلي. قال: ألم يقل الله: استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم؟ قال: ألا أعلمك أعظم سورة في القرآن قبل أن نخرج من المسجد؟ فأخذ بيدي، فلما أردنا أن نخرج قلت: يا رسول الله، إنك قلت لأعلمنك أعظم سورة من القرآن. قال: الحمد لله رب العالمين، هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. أخرجه البخاري. والله سبحانه وتعالى إنما أرسل رسله ليطاعوا فيما جاءوا به عن ربهم، وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وجميع الأنبياء والرسل أمروا قومهم بطاعتهم ليسعدوا ويفلحوا، كما ذكر الله سبحانه وتعالى في سورة الشعراء عن نوح وهود وصالح وغيرهم، وكل رسول قال لقومه: إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. Akwai abu na biyu wanda na so in yi tambihi bayan matsalar tsaro, shine matsalar waɗanda suka aje aiki. Waɗanda suka aje aiki, wasu sun shekara 7, wasu har sun riga sun mutu, iyalin suna cikin tozarta, ba a biya su ba tun waccan tsohuwar gwamnati ta ainihin mara burki. Farko farkon gwamnatin mara burki an ka bar biyan 'yan fensho, 'yan garatuti. Sun aje aiki, sun yi ritaya, amma haƙƙinsu ya ƙi fitowa. Saboda haka muna kira ga shi mai girma gwamna, wannan bashi ba nashi ba ne, ya isko shi ne, amma ya yi ƙoƙari ya tausaya ma waɗannan bayan Allah waɗanda a cikin matsala. Wasu sun tsufa ba su da abin da suka ci, wasu har sun mutu sun bar yara. Saboda haka mai girma gwamna ya waiwaya zuwa gare su, ya taimaka masu, ya yi ƙoƙari ya biya su, saboda wasu waɗanda sun riga sun zama marayi sun mutu, uwayen sun mutu, wasu kuma uwayen suna nan sun tsufa ba su da abin yi, kuma suna dubin ɗan haƙƙin gana su ya hito. To an yi daidai da mai zuciya irin ta Fir'auna, babu ruwa ne da su. To mulkin shi ya ƙare, muna son a gane mulkin Fir'auna ya ƙare, wanga mulkin mutanen kirki na, muna so a gane haka nan. Saboda haka a yi ƙoƙari don Allah, waɗannan waɗanda ba a biya haƙoƙinsu ba, to a yi ƙoƙari saboda Allah a taimaka masu. A zan ɗiba ko da cikin kowane wata ne za a ɗiba a biya wasu, a kakkasa, tun da bashi ne ya riga ya hau, to a yi ƙoƙari a taimaka musu a biya su. Allah ya sa a saurari wannan koken nasu. Sun kawo min matsalar da yawa, suna faɗa mini, kuma suna cewa don Allah a yi masu kira, saboda wannan gwamnatin tana jin kiran da aka yi mata kuma ana ganin tana gyarawa.
Saboda haka suka nemi a yi wannan kira. Saboda haka muna wannan kira ga gwamnati cewa yi ƙoƙari a rinka tausaya masu, a rinka biyan su haƙoƙin nan nasu, a dubi waɗanda sun ka daɗin nan, ana ɗauko su ana biya, ana ɗauko su ana biya, har a kai wurin cewa an biya duk wanda yake da haƙƙi wanda ba a biya ba. Allah ya sa wannan koke ya shiga na waɗannan bayan Allah. Allah ya taimaka musu, kuma Allah ya taimake shi ya yi ƙoƙarin biyan waɗannan bayan Allah. To ku daidaita.